Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ƙara fitowa ya koya wa Wahabiya Salafawa 'yan izala karatu, inda ya fito ya ƙara bayyana wa duniya yacca Shehu Maulana Shehu Ibrahim Inyass ya nuna ya koyar da almajiransa 'yan ɗariƙar Tijjaniya yacce ake soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya. Idan ba a manta ba, 'yan izala da yawa suna fitowa, musamman malamansu suna fitowa suna nuna mutane cewa Shehu Ibrahim baya yana kan ɓata, yana ba a kan daidai yake ba, kuma haka ya ɗora almajiransa da ɗalibansa dai gaba ɗaya ya ɗora su akan ɓata ne, inda suke ɗauko diwanin Shehu Ibrahim da sauran littattafan Shehu Ibrahim su ne masa fassarar gatari. To Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya karanta yacca Shehu Ibrahim Inyass ya ɗaura almajiransa da duk mabiya bayansa akan yacce tsantsar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama take da tauhidi, wanda idan aka biyo mu za a ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ɗauko wani ɓangare daga cikin diwanin Shehu Ibrahim ya fassara na soyayyar Annabi, yacce Shehu Ibrahim yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya ga haka, Sheikh Abul Fatai Sani ya fito ya warware zare da abawa game da yadda ɗan izala suke magana cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bayan ya rasu ba zai amfanar da mutane komai ba, ya riga ya wuce, wa iyazu billahi. Za a ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya rushe wannan mummunar aƙida ta magana cewa ba za a nemi wani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai amfana wa mutane da komai ba, astaghfirullah. Wanda in Allah ya yarda za a ji yacce ya kawo hadisai daban-daban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amfanar da al'umma har bayan wafatinsa. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken wannan karatu wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani don warware zare da abawa akan takaddamar da take tashi a doron ƙasa na wannan abubuwan da suke faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Muna kawo muna mu duniya ta jin da muka fahimci annabi daga bakin Shehu Ibrahim yanzu. Wai Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa liqalbi min al-ashwaqi ma hayyara al-fikra wa afnaitu fihi as-saj'a wan nazma wan nasra. Liqalbi, zuciya na, min al-ashwaqi, yana ɗauke da soye-soye na soyayyar manzon Allah, ma hayyara al-fikra, wanda zai ruɗa tunaninka. Muna son manzon Allah fiye da yadda suke zato ne, sai sa ba su gane mu ko mu suwaye ba. Yace wa afnaitu fihi saja'a, duk wani saja'i na karar da shi akan girmama manzo Allah, wan nazma da waƙe na, wan nasara da surutu na ma in kaga ina yi duka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karar da shi. Shobran ya ce ila ahmadin shauqi wa wajdi wa lau'ati, da soyayya na da bege na da ƙauna na duka na ɗauka na danka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mali dawan fi ghairi an ansija shi'ira, bani da wani buri, bani da wani kwaɗayi, sai dai in ji kullum ina tarera begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza zukira al-mukhtaru, daga na ji an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza zukira al-mukhtaru hannati ra'ati, kawai hin ga hannuna ya ɗauki biro ya kama alƙalami na, kawai ya ra'ati alƙalami na ba, sai in ga kawai ya kama rubutu litazyini madihin, saboda ya kyautata ya rera begen manzon Allah, duna an amulal fikra, ba tare da na yi dogon tunani ba ma, kana cewa manzon Allah kawai sai in ji na kama rubuta annabi baituka na yabo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na. Sallallahu. Na'am.
Yace li anna rasulallahi madhun wa ruhuhu fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil itra. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabansa da kambama shi da kaunansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan kai wannan fa qul fihi ma qad shi'ta, ka faɗi duk abin da ka ga dama wajen yaban manzo Allah, la taktashil itra, kar ka ji tsoron wai a ce zaka shige iyaka, zaka kai annabi matsayin Allah, zaka a'a. Yace kar ka ji wannan tsoron, ji Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne. Yace iza qulta Abdullahi, kai dai in ka ce annabi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, amma duk cikin halittun Allah babu irinsa, shine shugaba. Yace litan siblahu ma shita, to ka jingina wa annabi duk abin da ka ga dama, la taktashil kufara, kar ka ji tsoron za a ce maka kafiri.
Sai yasa kun ɗauki annabi kun kai annabi matsayin Allah, mushrikai, ɗan bid'a, kai kana tawalar da kanka jaki, kana tawalar da kanka. Mu babu wani kai kake ma, kana ma ɓata lokacinka ne. Gima-giman maganganu ma suna nan. Abu biyu ba mu cewa annabi, ba mu ci annabi Allah ba, ba za mu ci annabi dan Allah ba. Amma ga gama hukanka kana yi muna kallon ka muna dariya muna cewa kiyayya annabi ta makare zuciyarka.
Mm.
Eh, mu za duk girma sai mun dangana wa annabi. Duk wani abu da suka yadda da shi da basu yadda da shi ba, da wanda suka sani da wanda basu sani ba, in dai na daraja ne da ɗaukaka sai mun jingina wa manzo Allah.
Sallallahu.
Litan sib lahu ma shi ta shau yace ka jingina wa annabi komai in baka ji annabi Allah ba. La taktashil kufra, kar ka ji tsoron za a ce maka kafirai. Sai sa in sun zo sun ce mana yan bid'a yayi mu kalle su mu dariya. In sun ce mana kafirai mu ce a je dai ina dai annabi ne ba kwa so sai mun faɗa.
Na'am.
Eh, annabi ne ba so domin me? Shehu Ibrahim yace kai huwal kullu minhul kullu. Manzo Allah shine komai. Huwal kullu shine dukka. Duk wani abu annabi ne. Minhul kullu, duk wani abu da ka gani ya zo maka daga annabi ne. Ka yadda ko karka yadda haka yake ba zai canza abin da Allah yi ba.
Shehu Ibrahim. Mm.
Yawwa, haƙƙan Shehu Ibrahim yace da gaske wa inna wustafahu, domin Allah ya zaba annabi, wa adahu, ya ba annabi duk abin da kadiman wala hajara, da da yanzu komai Allah ya ɗauki ya kacokam ya tattara ya ce annabi gashi.
Sallallahu.
Wallahu al-mudi, Allah ne mai bayarwa, wa huwal qasimu, annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai rabawa.
Inda maganan ya zo kenan.
Inda magana ya zo kenan.
Eh, shi ne mai raba.
Saboda to kai ka zo kana yawa su suna maganar tauhidi, kai tauhidin, kai kana maganar tauhidi, tauhidi, tauhidin ka ta cika ba Muhammadur Rasulullahi.
Na sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-kasim.
Ba za ta cika ba.
Na'am, na'am, na'am.
Shine Kasimu, ka fahimta?
Na
Shehu ya ce a ta awwalat tauhidi. Eh, farkon tauhidi shine annabi. Yawwa, awwalat tauhidi, eh, sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Awwala zakirin, annabi ne farkon wanda sallallahu alaihi wasallam yake kiran Allah. Wa awwala mazkurin shine farkon wanda aka fara ambato, shi Allah ya fara ambato, shi mu muka fara ambato sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi
Wa rabbi bihi asra, ubangiji na ma har tafiyan dare yayi da bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace lahu wa ilayhi kullu sha'ani, lahu ga annabi ne, wa ilaihi zuwa gare shi ne kullu sha'anin, duk wani al'amari da ka gani na duniya da lahira, lahu wa ilaihi.
wasallam.
Eh, yana wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu habibu ilahi al-khalqi, domin shine masoyin Allah.
Mm.
Na dabihil amara, duk wani al'amari da Allah da ya kewaye, duk wani al'amari da kaga Allah ya kewaye, da annabi ya kewaye abu.
Kai.
Da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kewaye wannan abu.
Wannan duka zance Shehu Ibrahim ne.
Zancen Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya ce to ka yadda ko karka yadda bari ka ji matsayina. Sai ya ce lawar rasu minni summa wajihi wa lihiyati. Kaina na annabi ne, wa wajihi fiskata na ba annabi, wa lihiyati gemu na Shehu Ibrahim ya ce na ba annabi, wa zahari da zahiri na, wa baɗini da baɗini na, walwala wa majara, kai da abin da ka san zai zo min ya fita duka na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ataituka abdan, manzo Allah to ga na zo maka ina mazaunin bawa, in ta sumhu bi bai'i, in kaga dama yi mai farashi ka sayar da shi sallallahu alaihi wasallam, in kaga dama ka sayar da ni, ni bawa ne na zo maka. Eh, yace jiharan kuma ina zuwa maka mazaunin bawa fili. Yau zaka ga sun zo an ce ni bawan annabi ne, ya ce bawan annabi, mun faɗa mu bayin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta rage maka ka fahimci duk abin da zaka fahimta. Mun faɗa mu bayin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a kai shirka in ka ce kai bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne?
Shirka ta ina? Ba mutum bayi da bawa, har yanzu akwai garuruwan da akwai bayi.
Eh, shirka ba haka ne?
Za a ce wannan bawan wane ne, wannan bawan wane ne, wane shine maulan wane, mala shine maulan wane.
Na'am.
Su suna fahimtar an ce bawa, suna fahimtar bawa da ma'anan cewan kamar yadda ake cewa bayin Allah, Allah ne mahaliccin mu. Ba haka ba, ba haka ake nufi ba.
Mm.
Ana nufin bawa da ma'anan manzo Allah shugaba ne, mu kuma bayinsa ne wanda muke ƙarƙashin sa.
Na'am.
An fahimce ni sarki? Shine Shehu Ibrahim yake cewa jiharan yara za minkum inda hu fakara.
Sosai. Sosai.
Shi Shehu Ibrahim yace ni a ganna a mazaunin bawan annabi shine abin alfahari na, radiyallahu ta'ala anhu. Yace ataituka la arju siwaka, annabi na zo maka. To kaga bambancin mu da su kenan. Su a wajen su annabin su ya mutu ya kare, ba za ka je wajen shi ba, ba za ka roke shi ba. Shehu Ibrahim yace ataituka, ni kuma na zo wajen ka, la arju siwaka, Kuma mu ma duk haka muke, ba ma kwaɗayin wani in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wa inni faqirun wa qirun la manala wala sabra. Eh, annabi ni faqiri ne, matalauci ne, bani da abin da zan samu, bani da haƙuri, kawai ni dai na zo wajen ka sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi
Nazaltu lada khairil wara, na sauka a gurin manzon Allah mutakaffifan, ina miƙa wa annabi hannu.
Mm.
Wa arju bihi ma lam yanal man ata Misra, ina kwaɗayin annabi ya bani abin da wanda ya je ƙasar Misra ma bai samu irin sa ba, saboda na je wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Yawwa, to su suna ganin annabi ba zai yi haka ba, gurin su annabin su ya mutu, annabin su ya ƙare, annabin su bai da amfani, haka suke ɗauka a tunaninsu, haka tunanin su yake gwada musu.
Mm.
Mu kuma ba haka muke kallon manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace barkaji, Shehu ya ce tunilul muna, annabi kai kake bayar da buraci, duk abin da mutum ya zo da shi zaka bashi.
Na'am.
Wal tadfa'i sharra ajilan, annabi ka bani tunilul muna, ka bani abin da nake so. Wal tadfa'i sharra ajilan, ka tunkuɗe min sharri cikin gaggawa.
Mm.
Fagairuka la yu'di nawalan, duk wanda ba kai ba bai isa ya ba da wani kyauta ba, walau nazara, ko da ɗan kaɗan ne.
Mm.
Ko da ɗan kaɗan, in ba manzo Allah ba ba mai bayarwa wallahi. Yanzu shi ya faɗa Allahul mudi wa anil Qasim. Eh, dalili kuwa shine a mafi girman abin da Allah zai baka shine ya nuna maka tauhidi, ko Allah ya nuna maka shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. To da zai nuna maka wannan abin, bai nuna maka ba sai tanin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Aha, mafi girman abin da Allah zai nuna maka shine ce maka ga hanyar aljanna, abin da Allah zai baka bai baka ba sai ta hannun annabi.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
To me zaka samu ba ta hannunsa ba?
Mm.
Duk wanda ka ana cewa zo gurin annabi, yana cewa oh ni Allah zan bauta, ƙarya ne, munafiki ne. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce musu ku zo annabi ya nema muku gafara, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai su ce ba za mu je gurin annabi ba.
Mm.
Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, Allah ya ce zaka ga sun juya baya suna batarwa suna girman kai. Allah ya ce sawa'un alaihim, to duk ɗaya ne, astaghfarta lahum, ka ce in gafarta musu, am lam tastaghfir lahum, ko baka ce in gafarta musu ba, tunda suka ce ba za su zo gurinka ba, lai yaghfirallahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai.
Mm.
Sannan kuma Allah tabaraka wataala shi ya ce mana in mun shiga cikin halin haula'i, mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin musiba, muna so Allah ya yafe mana zunubin mu, Allah ya ce ku tafi gurin annabi. Ku tafi gurin annabi.
Sallallahu.
Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima.
Mm.
Da lokacin da muka zalunci kanmu, muka ha'inci kanmu, muka yi ba daidai ba, ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka share ayan ne ka ce ta yi expire, baka isa ba, duk tsiyar ka da tsayin gemun ka tana nan daram.
So, mm.
A zamanin annabi ne, ai zamanin annabi ne aka saukar da sallah, bar yin sallah yanzu.
Mm.
Ayat tana nan, ja'uka fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya nema musu gafaran Allah, lawajadullah tawwabar rahima, da za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai yafe musu.
Mm.
Yawwa, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda rahama daga Allah da Allah ya jibge a ƙirjin manzo Allah, annabi ya zama yana yi mana taushin hali. Da annabi ya kasance mai kaushin hali, mai ɗacin magana, da duk mutane sun watse a gefensa. To mu ba mu ga alkhairi, ba mu ga komai ga annabi ba sai alkhairi. Ba mai sa mu bar annabi.
Mm.
Kai kake kallon annabin ka ya mutu, muna ma congratulation, je ka ci gaba da kallon annabin ka ya mutu, ya ƙare, bai da amfani. Mu namu sallallahu alaihi wasallam yana raye.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam amma yana raye irin rayuwa ta barzakh sallallahu alaihi wasallam, kuma ana ganin sa, ana magana da shi a yanzu haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Barzak ko ta barzak ma ba irin naka ba ne ai, saboda wanda ba
Wanda barzakh mu rayuwa barzakhiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana rayuwa barzakhiyya.
sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu nan in nace assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, wannan abin da na faɗa yanzu manzon Allah ya ji ni, ya san wani sunansa Abul Fati dan Sani ya yi mai salati ya kuma ji ni.
Shehi, ni ma na faɗa. Allahumma a ni ma na faɗa.
Ah,
Ni ma na
wallahi to wallahi ya ji yanzu haka.
Allahu akbar.
Ya ji.
Na'am.
Yawwa, kuma ana ganin manzo Allah ko ina. Sai sa nace ma annabin mu daban ne da nasu.
Haka ne.
Sai sa su daina wahalar da kansu da Allah, su fito su gaya wa mutane hakikanin waye annabinsa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma in annabin da Allah ya turo ne, to wannan ne sifofinsa, wallahi sai ka yadda ka girmama shi.
Mm.
Aka kalle shi a mazaunin bai kai ba, to wannan shedan kake bautawa, wallahi ba Allah kake bautawa ba. Shi Allah sharadin bautansa sai an girmama annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa samauta anil akwani batanan wa zahiran fa innaka khairul mursalin lana turra. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafi dukkan halittu a ɓoye da zahiri, fa innaka khairul mursalin, kai annabawa ma duk kai ne shugaban su, kafi su alkhairi.
Mm.
Lana turra sallallahu alaihi wasallam bisirrika ya khairal bariyati abtagi kamalal muna wal tuti wal tutini lil ida qahara. Yace da sirrinka ya annabi sallallahu alaihi wasallam, abtagi nake neman kamalal muna, cikan buri, wal tudini annabi ka bani, wato lil ida qaharan, ka bani rinjaye akan abokan gabana.
Mm.
Himayar rasulullahi, katangata da ta kare ni shine manzon Allah, wa huwa tahassuni, shine hirzina da ya tsare ni sallallahu alaihi wasallam. Bi amdayihi nilnal karamata wasitra, da yaban annabi ne muka samu, da kambama annabi, da ɗaukaka annabi muka samu alkaramata, karama na girma, wasitira muka samu sutura saboda annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu.
Yace aruddu bihi kaidal ida, da annabi nake mayarwa abokin gaba, nake mayar masa da mashi fi nuhurihim, in sun jefo sai in jefe su.
Mm.
Yace wa makrahum, da makircin su duk da annabi nake mayar musu.
Sallallahu alaihi.
La ba fina wala sharra, dan haka zaka ga a cikin mu babu wani bala'i, babu wani sharri, babu wani fitina. Nanalu bihi ma fata addan tafaddulan, da annabi muka samu abin da ya wuce a irga shi.
Sallallahu alaihi.
Falalar da muka samu da manzo Allah ba zai iya faɗuwa da baki ba.
Mm.
Wala garwa annil alladhi yujizul hasra, ya ce tunda mun riƙe annabi, wala garwa, babu mamaki, annil alladhi yujizul hasra, muka samu abin da ya fi a kididdige shi, abubuwa ba za ka iya kididdige shi ba, ni'imomi iri-iri. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce da annabi muka samu. To mu wannan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gurin mu, ya nuna mana mu nemi taimakon sa, ya nuna mana yana da amfani.
Sallallahu.
Kai kake kallon bai da amfani, kai da ka ɗauka bai da amfani, je ka Allah raka taki gona. Allah raka taki gona.
Na'am. Mm.
Amma ku bar musulmai su sakata su wala, musulunci girman annabi ne, musulunci kaf ɗinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, babu girman annabi. Kana tunanin kana Abdullahi bin Ubay bin Salul, sarki zaki, shugaban munafukai gaba ɗaya, da aka ce masa yanzu tun da ka ga abin da ka yi, ka je ka samu manzon Allah ka yi masa mubaya'a.
Mm. Mm.
Buɗan bakinsa bayan Khandak, buɗan bakinsa sai yake cewa me ake so in je in same shi in mai so ake in mai da shi Allah in je in bauta mai? Ni ba zan mai da shi Allah in je in bauta mai ba.
Eh.
Shugaban abin da ya faɗa kenan wallahi.
Na'am. Tauhidi.
Yace so ake in mai da shi Allah in je in bauta mai. Ce mai aka yi ka je ka yi mu ka gaya wa annabi ka bashi. Sai ya ce in mai da shi Allah ake so, in mai da shi Allah ake so. To kaga shi a lokacin me ya yadda da Allah shi a tunaninsa, haka ne?
Sosai.
Yana a tunaninsa yana bautan Allah, yana sallah a bayan annabi a mazauninsa na shugaban munafukai, wanda sallarsa ta fi taka garanti tunda shi a bayan annabi yayi.
Na'am.
Haka ne ko sarki zaki? To amma me ya jawo ya fada cikin wannan garari da ya fada da cikin wannan musiba da ya fada?
Sosai.
Rashin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Rashin ganin girman manzon Allah. To da haka muke ba su shawara cewan su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle annabi shine shugaban mai amfanarwa.
Sallallahu.
Kuma barka ji sarki zaki.
Na'am.
Ga ayoyi da hadisai yanzu za mu karanta musu. Ga wanda duk yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya amfanarwa. Ai annafi wa addaru huwa Allah, Allah ne kadai mai amfanarwa, Allah ne kadai mai cutarwa, Allah ne mai to da cutar da kanka. Bari mu kawo maka wani abu da ba Allah ba yana amfanarwa, wani abu da ba Allah ba yana cutarwa. Abu ne ba Allah ba ne amma yana amfanarwa, ba Allah ba ne kuma yana cutarwa.
Mm.
Sai mu ga yadda za ka yi da su, su kuma ka karyata ayoyin in babu.
Ah, Alkurani.
Misali a sosai.
Okay.
Mu duba Nisa'i, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Akan raban gado, bayan Allah ya gama raba wa kowa, wane yana da kaza, wance tana da kaza, Allah sai ya ce aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, waye yafi kusa da zai amfane ku.
Waye a cikin ƴaƴanku ko iyayenku ba ku san wanda zai fi amfaninku ba. Allah ya ce faridatan min Allah. Wannan rabon gado ne daga Allah, inna Allah kana aliman hakima. Lura da nan. Allah ya ce ba ku san iyaye ne ko yaya za su amfana, za su fi amfanar da ku ba. Da Allah sarki zaki, iyaye da yaya da Allah ya ce suna amfanarwa, Allah ne?
Mm. Ah, Allah, ba Allah ba ne. Iyaye.
Ba Allah ba ne.
Na'am.
To ya Allah ya ce suna amfanarwa, kai da kace annabi baya amfanarwa. Annabi bai isa ya amfanar da kai ba, ga Allah ya ce iyaye da yaya suna amfanarwa.
Mm.
Baka ma san waye zai fi amfanar da kai ba. Ka ji ɗaya ko sarki zaki? To bari ka ga abin da yake cutarwa, wani abu ne yake cutarwa shi ma ba Allah ba, shi kuma mu tafi cikin suratul Baqara.
Na'am.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan Yahudawa da suke koyan tsafi a zamanin Annabi Sulaiman.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Suleiman.
Ƙarshen ayan Allah yake cewa wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyan ma yadurruhum, abin da zai cutar da su, wa la yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba.
Okay.
Wa yata'allamuna abin da zai cutar da su.
Abin
To abin da zai cutar da su Allah ne? Ina mai cewa ba abin da yake cutarwa sai Allah? Gashi Allah ya ce suna koyan abin da zai cutar da su.
Na'am.
Ba su koyan abin da zai amfanar da su. Kaji wannan sarki zaki?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari, gashi hadisin wato Sa'id bin Abi Burda daga babansa, daga kakansa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ya ce ala kulli muslimin sadaqa, akan kowane musulmi akwai sadaka. Faqalu ya nabiyallah, sahabbai sai suka ce ya annabi Muhammadu, faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai yi sadaka da shi ba fa, wanda bai samu abin da zai yi sadaka da shi ba fa? Qala, manzo Allah sai ya ce ya amalu bi yadihi, yayi aiki da hannunsa, fi nafi'i nafsihi, dan ya amfani kansa, wa ya tasaddaqu, kuma yayi sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka yi aiki dan ka amfani kanka, dan ka amfani kanka. Shi akwai abin da yake amfanarwa ba Allah ba. Ni zan iya amfanan kaina, sarki zaki zai iya amfanan kansa. To ta yaya zan amfani kaina, sarki zaki zai amfani kansa, kai zaka amfani kanka, kuma ka kalli manzo Allah saboda rashin mutunci irin na wabiya ka ce annabi baya amfanarwa.
Na'am.
Kaga wannan akwai rashin mutunci.
Ah, na'am. Mm.
To sannan barka ji, ilimi yana amfanarwa. Kaga ilimi ai ba Allah ba ne. Ko Allah ne sarki? Ilimi ba Allah ba ne. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, Allahumma inni a'udhu bika, hadisin Muslim, sayyu Muslim, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa azabil qabri.
Ah, ba Allah. Mm.
Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Allah ina neman tsari daga gare ka min ilmin, ka shiga tsakanina da ilimin da la yanfa'u, bayi amfanar da ni, ba zai amfanar da ni ba. In ilimi Allah ne, zo ka gaya mana. Ba mai amfanarwa sai Allah. Jahili, baka gane tauhidi ba, kana nan kana ta shirme. In za ka riƙe annabi, ka riƙe annabi, ka riƙe annabi.
Ka kiyaye mini kada.
To sarki, barka ji, ga wani hadisi ƙarara cikin Sahih Bukhari. Wannan hadisin shine zai warware kusan matsalolin da muke fama da shi. Zai warware kusan matsalolin da muke fama da shi sosai.
Na'am.
Manzo Allah zai faɗa, zai ce mutane suna cutarwa suna amfanarwa.
Na'am, shek.
Kai da kace annabi baya cutarwa baya amfanarwa, zo ka ji annabi yana gaya maka ga mutane za su iya cutarwa su amfanar.
Mm.
Hadisin cikin Sahih Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana bai da lafiya, rashin lafiyan ƙarshe da manzon Allah yi, wanda bayan wannan rashin lafiyan manzo Allah sai ya koma zuwa ga Allah, ilar rafiqil a'la.
Mm. Sallallahu alaihi
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito jalasa alal hatta jalasa alal minbari, har sai da manzo Allah ya zauna akan minbari.
wasallam. Mm.
Fahamidallaha, manzo Allah ya gode wa Allah, wa asna alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Summa qala, manzo Allah sai ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa innan nasa yakthuruna wa yaqillu al-ansar. Me yasa nake ganin mutane suna taruwa su yi yawa lokacin da aka zo aka samu wani ɗan ganima ko abin duniya, amma wa yaqillul ansar, sai in ga mutanen Madina su kuma sun ja baya sun zamanto ‘yan kaɗan, hatta ya kunu fin nasi, har sai mutanen Madina sun zamanto a cikin mutane bi manzilatil milhi fi da'ami, kaman gishiri ne a cikin abinci.
Manzo Allah sai ya ce faman waliya minkum shay'an, duk wanda ya samu wani abu kamar na mulki ko na jagoranci, ya durru fihi qauman, wanda zai iya cutar da wasu mutane, wa yanfa'u fihi akharina, zai iya amfanar da wasu mutane. Manzo Allah sai ya ce falyaqbal min mahasinihim wa yatajawaz an masiihim, ya karɓi kyawawan ayyukansu ya kawar da kai akan munanan aikinsu.
Na'am.
Wannan magana da manzo Allah ya faɗa, sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce fa kana akhiru majlisin jalasa bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen huduban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga tauhidi ya gama tsayawa. Ƙarshen huduban annabi ga abin da annabi yake faɗa, wanda ya samu wani abu da zai iya amfanar da wasu mutane ko ya cutar da wasu mutane. To zo ka gaya mana, babu mai cutarwa sai Allah, babu mai amfanarwa sai Allah. Mahaukaci, baka gane ba ne, baka gane ba ne. Yawwa, to ka ji wannan sarki?
Na'am shek.
To bari ka ji, a nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Muslim, wani ɗaya daga cikin wani hadisin Jabir bin Abdullah yake cewa ladagat rajulun minna aqrabun, wata rana kunama ta harbi wani daga cikin mu, wani hannu julusun ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, arki in yi ruƙuya, ma'ana in yi mai addu'a irin ruƙuya da ake cewa. Manzo Allah sai ya ce, ƙala, sai annabi ya ce manista da'a, duk wanda ya samu daman minkum daga cikinku an yanfa akahu, ya amfani dan uwansa, falyaf ya aikata. Wanda ya samu daman zai amfani dan uwansa. Kai ka ce annabi baya amfanarwa, ga annabi ya nuna wani yana iya amfanin dan uwansa. Dan Allah ina imani yana, in dai za a ji tsoron Allah. Annabi ya ce wani yana iya amfanarwa, ka duka annabi ba ke magana, wai suke ce annabi ba zai amfanar da su ba. Wannan magana in ba giya aljanu suke sha ba, he ka rasa wani magana in sun ɗebo ta kaga kamar daga ina suka ɗebo ta, billahi lazi. To idan ka je hadisi na gaba, sarki zaki.
Na'am shek.
Ga hadisin Sa'ad ibn Ubada lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, ya ce ya Rasulallah, zan yi wa mahaifiyata sadaka, shin in na yi mata sadaka fa hal yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, akwai abin da zai amfanar da ita in na yi mata sadaka da wannan abun? Abun ashe yana amfanarwa, kuma abun ba Allah ba ne. To barka ji, ga wani hadisi na Sahihu Muslim a gurin su, sarki zaki.
Na'am.
Ga hadisin nan na Sahihu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan Abu Talib. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barka ji karara, shin annabi yana amfanarwa? Barka ji an san annabi. Annabi kana amfanarwa ko baka amfanarwa? Al-Abbasu shine ya tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, hal nafa'ata aba dalibin bi shay'in? Annabi shin ka amfani Abu Talib da wani abu? Fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka, domin Abu Talib yana tare maka waɗansu abubuwa kuma yana fushi in an taɓa ka. Ƙala, manzo Allah sai ya ce na'am, eh na amfane shi. Ka ji kalman na'am, na amfane shi, annabi na amfanarwa. Manzo Allah sai ya ce ga amfanin da na mai, huwa fi dahdahin min nari, yana cikin wani abin nan ne rububi sama can na wuta. Ya ce walaula ana, annabi ya ce da ba dan ni ba, kaji, walaula ana, da ba dan ni ba, lakana fi darkil asfali minan nari, da ya kasance a can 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 cikin wuta, in ji manzo Allah Da ba dan ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye yake cewa annabi ba a cewa dan annabi? In ka ce wa mutum dan annabi sai ya ce kai shirka. To gashi annabin yana faɗa, hadisin Muslim.
Annabi da kansa ba dan ba. Na'am.
Eh, ba dan ni ba, walaula ana, da ba dan ni ba. Mutane kuna nan kuna ta shirkantar da mutane, an raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku ganin kima annabi. To barka ji wani hadisi.
Na'am.
Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yuslimuhu, baya ɗaukan sa ya mika shi, wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance cikin biyan bukatan dan uwansa, Kana Allahu fi hajatihi, shi ma Allah zai kasance cikin biya masa buƙata. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye wa musulmi wani bakin ciki. Sarki zaki, waye mai yaye bakin ciki?
Allah.
To annabi yana cewa wanda ya yaye wa musulmi bakin ciki, tafaddal. Yanzu annabi ya yadda ni zan iya yaye wani bakin ciki, kai sarki zaki zaka iya yaye wani bakin ciki, amma wahabiya suna yi wa manzon Allah hassadan in ka ce zai yaye bakin ciki ko zai yaye damuwa, shirka, mushriki. Ga annabi yana faɗa wa man farraja an muslimin kurbatan, wanda di ya yaye wa musulmi wani bakin ciki, farraja Allahu anhu kurbatan min kurab yawmil qiyama, shi ma ranan kiyama Allah zai yaye masa wani bakin ciki, Allah zai yaye masa damuwa.
Allahu akbar.
Wa man satara musliman, duk wanda ya sitirta musulmi ya ɓoye laifinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satarahu Allahu yawmal qiyamati, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai ɓoye laifinsa. Mu ƙara zuwa sarki zaki, ai ka san su ne masu cewa in an yi magana mu muna bin kitabu wa sunna ko? To nan ai a ba Jawahirul Ma'ani muke kawowa ba, kitabu wa sunna muke ta kawowa. A nan ne za mu gane masu bin sunna na gaskiya. Ma ji wani shaidani da zai kuma fitowa ya ce annabi baya taimako, annabi baya yaye damuwa. Mu ji ga manzo Allah yana faɗa, bari ka ji sarki zaki, hadisin Muslim daga Shu'ba, daga Sa'id bin Abi Burda, daga babansa, daga kakansa, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ala kulli muslimin sadaqa, akan kowane musulmi akwai sadaka. Kila aka ce a ra'aita in lam yajid ya rasulullahi, kana ganin musulmin nan in bai samu sadaka ba? Shine shiga hadisin da muka karanta a baya. Kala manzo Allah ya ce ya malu biyadihi fa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu, ya je yayi aiki da hannunsa ya amfani kansa, kaji ba, ya amfani kansa, wa yatasaddaqu, sannan yayi sadaka. Kala ya ce kila kana aka ce a ra'aita in lam yastadi ya rasulullahi, in kana ganin ba zai iya amfani da hannunsa ba yayi aiki da zai samu ya taimaki kansa. Manzo Allah sai ya ce yu'inu zal hajatil malhuf, ya taimaki zal hajati, ma'abocin buƙata, al malhuf wanda yake cikin tsananin buƙata. Ba mai taimako sai Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Gashi da kalman isti'ana din nasta'inu, manzo Allah ya ce yu'inu, ya taimaki zal hajati, ma'abocin buƙata, almalhufi wanda yake cikin tsananin buƙata.
Na'am.
Ka gani, kaga wannan maganan ta rushe tunaninsu cewan ba mai taimako sai Allah, ba mai kaza. Annabi ya ce gashi ka taimaki wanda yake cikin tsananin buƙata. Sarki zaki, in ka shiga cikin tsananin buƙata yanzu wani ya kira manzo Allah sai ya ce an yi shirka. Ga annabi kuma yana cewa wani ma yana iya taimakon wani kuma yana cikin tsananin buƙata. Ka ji wannan bayanin sarki zaki?
Na'am.
To da saura ma wanda sayyidina Abubakar lokacin da ya zo zai yi hijira, aka samu wani ya zo ya ce wallahi ba za a kori sayyidina Abubakar ba. Sai yake cewa a tukhrijuna rajulan yuksibul ma'aduma, yanzu za ku fitar da mutumin da yake ba wa wanda bai da shi, wa yasilir rahima, yake sada zumunta, wa yahmilul kalla, yake ɗauke nauyi akan wanda in mutum ana bin sa bashi zai biya masa, wa yuqrid daifa, yake girmama bako, wa yu'inu, sayyidina Abubakar yana taimako ala nawa'ibil haqqi, akan musibu. In musibu sun tara mutum, sayyidina Abubakar sai ya taimake ka.
Na'am. Na'am.
Dududu da ibi ne, Sahih Bukhari ne. Ka gama haukanka, Sahih Bukhari ne, ba inda zaka dawo, Sahih Bukhari ne.
Na'am.
Yawwa, Sahih Bukhari ne. Kaga wannan, to wannan ga sunan sarki zaki da hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To idan mun dawo a gurguje, ina son zan karanta wasu hadisai guda biyu sarki zaki, sai in tsaya a buɗe waya. Idan mun je za mu ga akwai hadisai kamar wanda al-Imam Dabarani ya fitar cikin Al-Mujamul Kabir, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba an ce in ka shiga musiba ba a kiran kowa sai Allah ba, haka suke cewa ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
A'a, to barka ji, ga manzo Allah bari ya ba su ansa. Annabi ya baka ansa, ka yadda ko kar ka yadda. A'a, kaza ake, ya rage maka, kai ka jiyo, kai ka jiyo, kai ta shafa, ba ruwan mu wallahi, ba ruwan mu. Ga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza adalla ahadukum shay'an, idan ɗayanku ya batar da wani abu, au arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji kalman da kyau.
Na'am.
Au arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako.
Wa huwa bi ardin laysa biha anis, yana cikin wani ƙasa, wani gurin da babu wani mai kawo mai doki, madoki kusa maceci nesa. A ji da kyau, kaga sarki zakin an tashi magana me suke cewa? Zaka ji abin da suke cewa, a yanzu wai wani ya bugo mun waya ya ce wai in na fada cikin ruwa, idan na fada cikin ruwa ya zama na gani a cikin ruwan nan, yanzu annabi zan kira ko Allah ko wani zan kira ko Allah? Na ce wallahi ka kira masu ceto su zo su cece ka, in ka kira Allah wallahi ba za ka ba, mutuwa za ka yi. Wallahi mutuwa za ka yi. Yanzu ka fada rijiya ka zo kana mutuwa za ka yi, ba Allah za ka kira ba, ka kira dan adam a lokacin ya zo ya fitar da kai. Ka kira dan adam.
Daga kawo ka ga mai tsani ko mai igiya ya sa maka kawai kawo.
Yawwa, yawwa. Na fahimta ya samo.
Na'am. Na'am.
Da haka ba zan kira annabi ba, Allah zan kira. Allah ma in ka kira mutuwa za ka yi a lokacin. Allah mutuwa za ka yi, kana ji kana gani dai ka mutu.
Na'am.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wayan da wani ne yake faɗa, wai ya ce ya ɗauko sanda.
Eh.
A'udhu billahi, yake wata magana yake cewa wai asaya hadhihi khairun min Muhammadin, astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah. Yace sandan hannunsa tafi masa annabi.
Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah.
Ka sa abun mamaki?
Mm.
Sai ya je jikin raƙumi da sandan. Sai ya ce bari ku gani.
Mm.
Ya ce raƙumi tashi dan annabi. Raƙumi ya ƙi tashi, tashi dan annabi ya ƙi tashi. Sai ya ɗauki sanda sai ya bige shi, yana bugansa sai ya tashi. Ya ce kun ga ashe sandan nan tafi mun wani. Sai ya kira suna annabi. To shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce ya ɓata wa kansa lokaci, da ya je jikin raƙumin sai ya ce raƙumi tashi dan Allah, ya ga ko zai tashi.
To. To, na'am. Na'am. Na'am.
Ko ba zai tashi ba.
Eh.
To al'amarin ne sun rikita, a baibai suke fahimtar addini. A baibai.
Mm.
To yanzu kaga sarki zaki ga musibar irin abin da misalin da suke faɗa ɗin gashi a waƙi'i annabi yana bada ansa. Yace idan ɗayan ku ya ɓatar da wani abu ko ya kasance a cikin wani guri wanda gurin babu kowa, babu mai taimakon ka ta kusa ko ta nesa. Me manzo Allah ya ce? Annabi cewa yayi kai ta cewa Allah, Allah taimake ni, ga annabi zai baka ansa, barkaji.
Mm.
Manzo Allah sai ya ce fal yaqul, da umarni annabi ya ce ya ce ya ibadallahi, ya bayin Allah, a gisuni, ku taimake ni ku kawo min ɗauki.
Mm.
Tafaddal.
Bayan Allah ka ce.
Eh, bayin Allah, ya bayin Allah ku taimake ni ku kawo min ɗauki.
Na'am.
Ya ibadallahi a gisuni, ya bayin Allah ku taimake ni. Annabi sai ya ce fa inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi la narahu, da ba ma ganin su. Kaji ko sarki zaki?
Am.
Allah yana da wasu bayi ba ma ganin su.
Mm.
To a nan bari ka sha wani abun mamaki. Ai su abin da suke cewa suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati yanzu baya nan. Tunda annabi baya nan ba za mu nemi taimakon sa ba, ba haka suke cewa ba?
Na'am.
To ai wannan hadisin da manzo Allah ya ce ka nemi bayin Allah, annabi sai ya ce fa inna lillahi ibadan la narahum, akwai bayin Allah da ba mu ganin su, kana tare da su ne baka tare da su, ka nemi taimakon su. Amma da yake ba wahabiye kwakwalwan kibi yake da shi ya kasa neman taimakon annabi. Kuma bari ka ji al-Imamu Dabarani ga abin da ya ce, bari ka ji. Al-Imamu Dabarani sai ya ce wa qad riba zalika, wannan abin an gwada shi an ga yana yi. In mutum ya shiga bala'i ya ce ibadallah inuni, sai Allah ya kawo mai ɗauki.
Ah, to
A cikin al-Mu'jamul Kabir al-Imamu Dabarani shi da kansa ya faɗa.
in ka shiga matsala wani gida
Ka kira wasu bayin Allah. Al-Imamu Dabarani ya ce mun gwada mun ga yana aiki, ya ce mun gwada mun ga yayi.
za ka kai kowane yare.
Yawwa, to kai yanzu ya rage maka.
A shayi, kam za ka kai shi kowane yare kamar kan da ka ce ya yi matsala.
Eh, kowane yare, kowane yare, kowane iri, ai Allah yana jin kowane yare tabaraka wa ta'ala.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma sannan shi Allah shi zai turo maka mataimakan, abinda suka kasa ganewa kenan. Sannan kuma yanzu sarki zaki ya rage wa duk wani mai dogon gemu ko wandansa a gwiwa ya gaya mana matsayin al'imamu Dabarani a gurinsa.
Mm.
In ka fa al'imamu Dabarani fahimtar sunna, iyaka na budu iyaka na sayin, ka fi shi fahimta, zo kai mana bayani.
Mm. Ya na'am.
Ka ji ɗaya ko sarki zaki? To wani zai iya tasowa kaza ka zo. To hadisin yana da shahidi daga hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda al-Imam al-Bazzar ya rawaito sa cikin musnadinsa, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi Fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma saqata min waraqi shajara fa iza asaba ahadukum urjatun bi ardi falatin falyunadi ainuni ibadallah. Allah yana da wasu mala'iku waɗanda suke ƙasa banda mala'iku masu rubuta aikin ku waɗanda suke tare da ku, wanda suke rubuta dukkan abin da ya faɗi na ganyayyaki. Fa iza asaba ahadukum urja, idan wani musiba ta samu ɗayan ku bi ardi falatin, a wani jeji wanda ba kowa a gurin, falyunadi, yayi kira ya ce ya ibadallahi, ai ko a inuni ibadallah, bayin Allah ku taimake ni. A inuni ibadallah, da kalman iyaka na'budu wa iyaka nasta'in din, bayin Allah ku taimake ni. Da al-Imam al-Bayhaqi cikin Shu'abul Iman da lafazin inna Allah azza wa jalla, inna lillahi azza wa jalla mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma yasqutu min waraqi shajara fa idza asaba ahadukum urja fil ardi la yaqduru fiha ala al a'wani. Idan wani musiba ya samu ɗayan ku wanda bai da mataimakan da za su taimake shi, yayi ihu ya ce ibadallahi a suna au a inuna rahimakumullah fa innahu yu'an. Ku ce bayin Allah ku taimake ni, bayin Allah ku taimake ni. Annabi ya ce in ya faɗa haka Allah zai turo mai masu taimakonsa. To kaji wannan. Sannan hadisin yana da shahidi daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imam Tabarani ya ƙara rawaito shi, Abu Ya'la cikin musnadinsa shi ma ya rawaito shi, hatta irin su Ibn Hajar cikin Al-Madalibul Aliya sun kawo wannan hadisin. Al-Imam Nawawi ya ambace shi cikin Al-Azkar. Hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan falatat dabbatu ahadikum, idan ɗayan ku yana tafiya da dabbarsa, dabbarsa sai ta gudu, ya rasa yadda zai yi, bi ardi falatin, a daji, gashi ba zai iya kamo ta ba, bai san yadda dabban take ba, falyunadi, ya ɗaga muryansa ya kira ya ce ya ibadallahi ihbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tare mun wannan dabban, ya ibadallahi ihbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tare mun wannan dabban nawa, fa inna lillahi fil ardi hajiran yahbisu alaikum. Allah yana da wasu bayi da ya ajiye su, ba ku san su ba, ba ku ganin su, su za su je su kamo dabban su kawo maka. To kaga waɗannan sarki zaki duk suna nan.
Allahu akbar.
Manzo Allah ne ya ce ka kira bayan Allah in ka shiga musiba, ba yanda su suke faɗa ba, in ka shiga musiba ba a kiran kowa sai Allah. Ga annabi yana magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan malaman da aka kawo duk kun fi su fahimtar sunna ne.
Alhamdulillahi masha Allah, Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara yayin da ya warware zare da abawa game da aƙidar da 'yan Wahabiya Salafa 'yan Izala suke ɗauke da ita na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu ba zai amfanar wa da mutane komai ba, iza billahi, inda aka ji ya kawo hadisai daban-daban wanda yake nuna cewa ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, halittu ma daban-daban suna amfanar da mutane. An ji yacce ya kawo, ya koro bayanai, ya kawo hadisai ingantattu game da wannan abin da yake, wannan hali da ake ciki, don an mutane su gane cewa wannan aƙida da su wa'annan Wahabiya suke kai ba daidai ba ce. Inda kuma aka ji Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya koro ya kawo yacce Shehu Ibrahim ya koyar da tsantsar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da tauhidi na gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.